Kabiru Marafa wace tsaba yake musu, kuma dukiyarsu yana can ya sai motoci mutane na kasuwanci. Ran da yake bai taɓa yin abin nan da ya kare ba. Kuma idan Kabiru Marafa ya bai dawowa yanki ne sai ya ɗibi watanni 10 ko watanni 8 ko watanni, abinda ma ya kama Kabiru Marafa farin jini gare su, wannan faɗa da ya taho yana yi da Matawalle.
Za ku iya kasancewa da mu a shafukanmu na TikTok, Instagram, Twitter, Facebook da YouTube da ma babban shafinmu na intanet wato www.faramediaservice.blogspot.com domin ganin dukkanin labaran da muke yaɗa muku a kowane lokaci.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Da farko muna wa Allah godiya mai kowa mai komai, kuma muna wa al'umma addu'a Ubangiji Allah wannan wata Allah ya sa ya zama shine sanadiyar rahaman mu kuma sanadiyar samun jinkan mu wurin Ubangiji, kuma wannan wata ya zama sanadiyar kawo tsaro faɗin Najeriya gaba ɗaya, uwa uba jihar Zamfara, Allah shi kawo ƙarshen wannan tsaro. Abu na biyu, zan yi godiya ga mai daraja Gamjin Gusau, gwamnan jihar Zamfara, ya dai nuna wa duniya ƙarara cewar shi al'umma ne gaban shi, kuma tabbas da baƙin cikin abin da ke faruwa Zamfara da shi yake kwana da shi yake tashi. Ba ya jin daɗi kwata-kwata a rayuwa ta yi ga abin da ke faruwa jihar Zamfara. Domin wannan alama ta nuna mana yadda ya kasa natsuwa sai da ya samu ganin shugaban ƙasar Najeriya Asiwaju. Ya kuma koka ma Asiwaju halin da jiha ta take ciki. Sojojin ma da ake kawo ana kwashe sojojin a kai su wani wuri, wanda wannan ba daidai ba ne. Kuma alhamdulillah Asiwaju bai kawo maganar siyasa ba. Ya ƙunshi mai daraja Gamjin Gusau hannu biyu, kuma yawa gwamnan jihar Zamfara alkawari cewar zai yi duk abin da zai iya yi domin ya tabbatar da cewar gwamnan jihar Zamfara a jiha ta ya samu sauƙi na tsaro. To muna roƙon al'ummar jihar Zamfara, maza da mata, babba da yaro, dattijai da malamanmu. Idan ana maganar tsaro aji siyasa ake. Kullum na sha faɗa, siyasa daban tsaro daban, domin shi tsaro idan aka kawo hari ba zaɓa ake a ce ɗan jam'iyyar wa da ɗan jam'iyyar wa da za a kashe ba, duk wanda suka samu. To ya kamata gaba ɗaya mu taru mu wa jiha addu'a. In kai addu'a ba Dauda ba ne, ba Dauda kawai addu'a ba. Idan kai mugun addu'a kuma ba Dauda kawai mugun addu'a ba, jiha kawai mugun addu'a. To ina roƙon duk ɗan jihar Zamfara mai kishin jihar Zamfara ya dubi girman Allah, ya dubi darajar wannan wata, ya aje duk wata ƙiyayya gefe, ya kalli jihar, ya kalli al'ummar, ya kalli yanayin da al'umma suke ciki, ya zama mai tausayi, ya dawo ya yi addu'a Allah shi ba Zamfara zaman lafiya. Duk wannan ihuce-ihuce da muke, in ba zaman lafiya ku kanku ba ku zuwa nan wuri na hammu hira. To ashe zaman lafiya shi ke sa har mu ji daɗi, mu taho yau mu soki wancan, gobe mu soki wancan, jibi mu soki wancan, sai da kwanciyar hankali. To ina ƙara girgiza ga mai daraja Gamjin Gusau, Allah shi ƙara mishi lafiya, Allah shi ƙara mishi imani, ya ƙara mishi tausayi, kuma Allah shi ba shi ikon cika niyya ta yi ta alkhairi a jihar Zamfara.
A sarkin yaƙi, sai da za ka ga gwamnatocin da suka gabata a wannan jiha, a su kansu ba za su iya zuwa su nuna cewa jihar su ba ta da tsaro ba, har ma wani ya hito ya ce jihar su ba ta da tsaro. Gashi mai daraja gwamnan jihar Zamfara ya tashi ta Kano ya je ya isko mai girma shugaban ƙasa da kuma duk waɗansu masu ruwa da tsaki akan matsalar tsaro, ya nuna ma duniya cewa tabbas jiha ta tana fama da matsalar 'yan bindiga. Kamar anan kai me ka fahimta ga shi wannan aiki da shi Dr. Dauda Lawal Gamjin Gusau?
In abin da na fahimta, shi al'ummar ne gaban shi, al'ummar jihar Zamfara ne gaban shi, da su yake kwana, da su yake tashi. Abin da ke faruwa jihar Zamfara ya hana mai sukuni, ya hana mai zaman lahiya, ya hana mai jin daɗi, ya hana mai komai. Shi yasa kaga kullum muke kuka da rashin samun shugabanni irin Gamjin Gusau, waɗanda suka zagaye shi irin Gamjin Gusau. Don yau da Gamjin Gusau na da masu kishi ne kamar yadda kishin al'umma haka suke kishin al'ummai, wallahi tallahi billahi ina tabbatar maka da ɗan jihar Zamfara sai ya ji daɗin da bai taɓa jin iri ne ba. Saboda shi Gamjin Gusau kullum kuka ne talaka. To babban matsala Gamjin Gusau, kukanmu kullum wa'annan 'yan horar takarda 'yan birni da suka zagaye Government House, Ba su barin kowa ya raɗi mai daraja gwamna. Ba kullun ƙarya suke ba a ganin gwamna, kullun ƙarya suke gwamna bai ganin mutane, kullun ƙarya suke gwamna bai taimako, kullun ƙarya suke cewa gwamna bai samu ba ɗan siyasa ba ne, shi ba ta jama'a yake ba. Wannan kuma ƙarya ce, don da gwamna ba ɗan siyasa ba ne kuma ba ta jama'a yake ba, ba zai tashi takanan ta Kano ya hana kai ne zaman lafiya ya tafi Abuja ya gana da shugaban ƙasa kamar yana kuka a wannan wuri magana da yake da shugaban ƙasa, in ma an ce ma hawaye sun tuba kai musu saboda tausayi da imani. Don mi waɗannan rubabbun mukarrabai da suka zagaye shi suka hana shi alheri, suka hana shi ya saka ma waɗanda suka saka mishi, suka hana shi ya ga waɗanda suka yi shi ba dare ba rana, duk suka tattare shi sai abin da suke so, sai abin wanda suke so, sai abin da suke so. Ai wannan ba siyasa ba ce, wannan kashe gwamnati ce, kuma wannan kashe jam'iyya ce. Domin ita PDP, duk talakan da hage na sha PDP, ni'imar nan da ke gare ta wannan rumfai ta jin daɗi, kai PDP ya san cikin jin daɗi take. Kuma PDP ba a san ta da ruwa ba, PDP ba a san ta da bakin ciki ba, PDP ba a san ta da hasada ba. Kai PDP wallahi daɗi ya sani cikin PDP. Shi yasa haga har gobe talaka na shawo PDP. To amma wayannan mutane da suka zagaye gwamna su suka ci amana, har mu sun ci amana mu, mu da ke sai da ranmu, mu da duniya ke gani kan mai daraja gwamna. Kowa na ganin an ɗauko wata uwa duniya ta mai daraja gwamna ana bamu, wanda duk abin da muke yi da dukiyarmu muke yi. Har gobe har jibi na faɗa, duk wanda ya san ya taimakan jihar Zamfara ya fito. Duk abin da nake da dukiyata nake sama da wata 4 ga da biya. Duk abin da ka san ina yi da otal da midiyan nan da nake, gidan TV da gidajen rediyo, na in ba jihar Zamfara gudunmuwa, in ba mai daraja gwamna gudunmuwa, in kare gwamnati ce ga duk wanda ya ce mai kulli, in ce mai cas, da dukiya ta nake. Ba wani kwamishina ko SA ko wani kantoma wanda ne sarkin yaƙi ya taɓa taimako na ba shi.
To amma na je sarki yaƙi har Kaduna kana programs, shin har can ɗin kai ne ka ɗaukar nauyin
Duk abin da ka sani da Kaduna da Abuja ni ke ɗaukan nauyin kaina, domin al'umma na zargin wasu ke ɗaukan nauyi na a jihar Zamfara. Duk Zamfara babu wannan mutumin wallahi.
To amma su al'umma su san cewa harka ta media harka ce ta kuɗi, ta kashin kuɗi, amma za a ce baka taɓa samun ko naira ba kuma ka mai da hankali a media na wajen yaɗa manuhohi da kuma ayyukan shi gwamna Dr. Dauda Lawal, amma a ce har yanzu baka amfana da wani abu, kuma su jama'a kana ganin za su yi maraba da wannan magana da
Akwai, ai su jama'a ba mahaukata ba ne. Akwai wani abu, talakawan jihar Zamfara na gwada masa sarki yaƙi soyayya, suna gwada mai ƙauna. Ko na husata talakawa na kira na su lallaɓe ni su gwada min ƙauna. Kuma Allah ya sani, Gamjin Gusau na gaya maka matsayi ne mutumin kirki, kamata ya samu mutanen kirki. Kuma shi Gamjin Gusau ya sani dimokuraɗiyya sakayya ake gidan dimokuraɗiyya. Kuma duk wanda haga ya siyasa Najeriya ya bi ka ne a matsayin 'yan kazamo, shi ma ya samu sauƙi. Kullum ina faɗi haka, duk waɗannan da suka zagaye shi wallahi ba don Allah suka yi shi ba. Kuma duk akwai wani wanda ya daura don Allah cikin makarban nan ya fito, sun bi shi ne sun sai da rayuwarsu, sun bi shi sun an samu gwamnati kuma an saka musu. Me ya kamata su saka mu wanda ya saka mu gwamna? Kullum yana faɗa haka, domin yau ta nuna alama in wani ya shigo jihar Zamfara ya zagi Gamjin Gusau, ya shiga midiya ya fi zagin gwamna, ba mai iya magana wallahi. Ah to ai da ma wanda ya zagi gwamna ba gwamna kira ma zagi ba, masoyan gwamna kira ma zagi. Wanda yawa gwamna abin alheri ba gwamna ke mishi abin alheri ba, masoyan gwamna ke mai abin alheri. A nan zan yi godiya wanda ban taɓa yin irin ta ba, ko a mafarki ban yi tunani ba, ga mai girma Sanata Ikira. Wallahi tallahi billahi ban taɓa ganin Ikira ba, ban san gidan shi ba, ban san ina ne yake ba, amma Allah da nashi iko gudunmuwar da nake ba mai daraja gwamna. Kwatsam ina Kaduna sai sanata ɗaga waya ya kira ni. Sarkin yaƙi ni ce kaɗe, ya ce sanata ya kira ni. Na ce a ran kaɗe barka da wuri, muka gaisa. Ya ce sarkin yaƙi Allah ya saka maka da alheri da gudunmuwar da kake ba jihar Zamfara. Allah ya saka maka da alheri da faɗakarwar da kake wa al'umma da irin yadda na ga ƙwazonka da kake ba mai daraja Gamjin Gusau gudunmuwa. Kuma wallahi tallahi ba a taɓa samun duk wani babba jihar Zamfara ɗan PDP wanda ya yi nan abin da ya kire mini ba. Ka gane da gani ba. Ka ga dole in faɗa saboda ya yi nan abu cikin bazata. Sanata ya ɗaga waya ya kira ni a ce shi ya san muhimmanci ba kenan sanata shi ne ɗan siyasa. Ka kenan shi ya san darajar irin mu. Irin wannan Bello Bello, wannan Bello wanda ya takar kansila.
Bello Magamin Diddi.
Bello Magadi Didi. Irin ƙoƙarin da suka yi da irin gwagwarmayar da suka yi a siyasa. Billahi allazi la ilaha illa hu, bi ire-iren mu ya kamata a ce an saka mana gidan siyasa. To bari ka ji ɗan jarida, in baka mance bari in maida ka baya. Akwai lokacin da na ce maka mata sun dame ni cewar me yasa bani yaban mai gidansu. Ni ce waye mai gidanku? Suka ce Ikira. Ni ce ni ba ne yaban mutum sai na ga abin da idan kun zo kun ce yayi muku ban gani ba, ba zan yaba ba. Sai suka ce wallahi Ikira na yi, saboda mu muna cikin waɗanda yake ba albashi duk wata. In ba kamar ce ba, sama da wata 3 na ma wannan magana. To ana nan kwatsam sai ga wata azumi. Na fito ina yawon mai babur ya ɗauke ni, sai iske kantoci ana ba abinci zan wuce, sai wani ke cewa sanata fa ya kawo abincin can. Ni ce wannan sanata? Sai ce Ikira. Ni ce a'a, wannan gwamnan ne yake rabon abinci. A gyan sai wani ya ƙara gaya mai cewa wallahi sanata ke rabon abincin nan. Ka fahimce ni? To irin abincin da sanata ya kawo kanta kanta, ina son a auna wata 10 ya sama mulki. Ka fahimce ni? Sanatan da suka zaɓa wanda ya kira ya tika kai, inda Allah zai ba da dama kuma Allah zai ba da da yadda Allah, sanata ya shekarar na 4 da zai yi sai ta ba shekara 12 baya ko shekara 8 ta wancan wanda ya wakilce su, don shi domin shi abin da ya yi wayo yawa 'yan wannan yanki ya nuna mun shi intelligent ne. Idan ya tafi Abuja ya anshi dukiyarsu, sai ya kai kutar, sai ya sayi motoci, sai ya ci gaba da kasuwanci. In ya ɗibi lokaci sai ya dawo, sai ya watsa musu abin da ake ce watsa musu tsaba, sai ya musu wacan tsaba, ya musu yarfe na tsaba. Sai su ga shi wanda ya kere tika kai, Kabiru Marafa. Kabiru Marafa wace tsaba yake musu, kuma dukiyarsu yana can ya sai motoci kutan yana kasuwanci. Idan da yake bai taɓa yin abin nan da ya kere ba. Kuma idan Kabiru Marafa ya bai dawowa yanki ne sai ya ɗibi watanni 10 ko watanni 8 ko watanni, abinda ma ya kama Kabiru Marafa farin jini gare su, wannan faɗa da ya taho yana yi da Matawalle da shehi, ya kai shehi kotu, aka anshe mulki aka ba Matawalle, shi ya ƙara jawo farin jini gare su, ba san halaka ce ba ga lokacin. Shi ma daga baya ya dawo da kiyar tahiyar, sai ga shi Allah ya sa kai ya gaba isu duka uku ya haɗe da Matawallen da shi Marahon, sai Allah ya rabke. To ina kira ga 'yan wannan yanki da sanata ke wakilta, wallahi tallahi billahi su riƙe sanata hannu biyu gam. Ka gani da zama dattijo da zama mutumin kirki, ko a hanya ka haɗu da Kabiru Marafa, ka haɗu da sanata Ikira, za ka ce wallahi ga dattijo can. Amma shi Kabiru Marafa, ka dubi ko sa hula ta yi, wani ƙasƙanci abewa shehi ƙasar nan ba, wani tu'annati ne da yawa shehi ba, wani tu'annati ne da yawa shehi don ba. Ka kawo min bidiyo guda ko audio inda ka taɓa jin maganar sanata na cin mutuncin wani, ko da ƙaramin yaro ko babban yaro.
To kenan yanzu To kenan yanzu yana aza masu biyu zaka ɗauki Ikira ka bar shi Marafa?
Ai ba ni ba, ai ko kai nan da ɗan jihar Zamfara, haifan Zamfara, idan aka aje maka Kabiru Marafa, aka aje maka sanata Ikira, aka ce aure za ka tura gurin su ya zama wali ka, wallahi na tabbata ba ka tura Kabiru Marafa, domin ka san ƙarshe ne da tijo. To ka ina kira ga 'yan wannan yanki da wanda dattijo ke wakilta, wallahi in suka riƙe Ikira, wallahi sai sun ji daɗin da ba su taɓa ji ba, sai sun tabbata yanzu ne lallai ashe can baya sharholiya aka yi da kuɗinsu, yanzu ne za su san cewa a'a yanzu ake jagoranta su, kuma yanzu ne suke ansa haƙƙinsu. Saboda mutumin da ke baku albashi, mutumin da ke kula da ku, mutumin da ke zuwa ya tafi Abuja wata 3 ya dawo ya ziyara ku, to tsakanina da Allah da a ce Ikira shi an gab da gwamna, mu kan mu da mun huta.
Sarki yaƙi, A gurguje, duk da bamu da lokaci, idan muka dawo a lugude da haka yi na ayyukan His Excellency da Tado da Lawal Gamjin Zamfara, baya ga harkar ga ta tsaro, a kwanakin baya ka sha bayyana ayyuka inda haka cewa a kwanukan ba idan ka shiga Gusau sai ka aza yaƙin Badar ake.
Shi ɗan siyasa.
To yanzu ka shiga kaga yaƙin ne aka yi koko?
Ai ko yanzu na gaya Duk wanda ya shigo jihar Zamfara, in dai ka yi shekara 2 baka shigo Gusau ba, to da ka shigo babban birnin Gusau sai ka tambaya shin federal government ke aikin nan.
ruwa ne aka yi?
Yanzu ayyukan mai daraja gwamnati da ɗauka ke da su a Kaduna, ina program, ina ga na turo ma program da ɗan jarida ya kalla sai ya tambaye ni, ya ce wai canji tsakaninka da Allah ba na wata jiha bane ka ɗauko, ina wannan gwamna ya isa wannan aiki wata 10? Abin ya bashi mamaki.
Sai da na rance mai da raina da kai ne bacci mun gama program, sai ya ce to bari in gaya ma gaskiya, sarki yaki. Gaskiya samun irin Gamjin Gusau sai an tona. Saboda ni wannan aiki ya tuna mai yaban mamaki. To mu babban matsalar mu guda fa, tsakanina da Allah ina nan kan makata. Mai daraja gwamna, idan su mutanen mukarraban da ka ja ba su taimakon irin mu, to ni zai hana shi mai daraja gwamna ya kira mu taimake mu?
Sarki yaƙi, A sharukan da muka yi kwanakin baya, in baka manta ba, akwai abokinka wanda kun kai program da shi a Kaduna, kai ma gurin cewa kai waɗannan da ka zo za ka Zamfara ka tare wata da watanni kana ta yabon Dr.
Don me?
Dauda Lawal Gamjin Gusau, har yanzu ma ɗin ma ka kasa ganin shi habari a taimake ka ko da wani abu. Shin kawo yanzu su al'umma suna nan sun san ido domin su tabbatar da cewa shin ka samu kaiwa ga gwamna, ko shin wani nashi ya kira ka ya ma goma ta arziki an baka motar nan da aka yi ta magana, duk da yake ba bakon mota hake ba? Shin me za ka cewa a daidai wannan lokaci?
To, ni dai yanzu alhamdulillah, nawa Allah godiya, ko ba komai nawa Allah godiya, nawa ikira godiya. Kuma tunda Allah ya kaddari mai girma sanata ya san da zaman sarkin yaƙi, kuma ya bi sarkin yaƙi, kuma da kai ne ya bani haƙuri, to ina nan zan bi wannan haƙuri na mai girma sanata. Kuma na tabbatar da cewa kamar ni ce maka sanata dattijo ne ko mutumin arziki ne, kuma na gaya maka duk jihar Zamfara babu wanda ya mai abin da sanata ya yi. In dai ɗan PDP ne, duk jihar Zamfara babu shi wallahi. Ba shi, in dai kai ɗan PDP ne babu shi wallahi. To kaka kowannen kaɗai ya isa in yi saranda, in wa Allah godiya, in wa mai girma sanata godiya, kuma in ƙare mishi addu'a, shi ma Allah ya saka mishi da alheri kamar yadda ya mini addu'a, kuma in mishi addu'a Ubangiji Allah shi bashi iko ya ci gaba da sauke nauyin nan da Allah ya ɗora mishi na al'ummar da yake wakilta, kuma Allah shi bashi iko ya ci gaba da ba mai daraja Gamjin Gusau shawara a matsayin shi tsohon ɗan siyasa, gogaggen ɗan siyasa wanda ya san daraja da kima ta ɗan siyasa.
To
Su wa'annan abin da siyasa kaga ba su damu da su taimaki mutane ba. Ka san na kiyaye kanka da kaga mutum kamar a banza ya zo ci zaɓe. Su abin da suka ɗauka zaɓe a banza ake ci ne. Ai Gamjin Gusau soyayya ɗan Zamfara suka nuna mishi. Gamjin Gusau sun zaɓe shi kyauta. Ɗauka ka su ba su san darajar mutane ba. To ya za su karrama mutane? Amma irin Ikira shi ya san darajar ɗan adam, ya san ɗan adam na da muhimmanci, ya san ɗan adam na da mutunci, kuma ya san karrama ɗan adam. Tabbas gidan siyasa duk wanda bai karrama ɗan adam ba, to kamar gobe ne za a dawo da faɗa. Ai duk wani mai mulki tun daga shugaban ƙasa zuwa gwamna ba sa shekara 3 saman kujera, shekara 2 ce da watanni.
Sarki yaƙi, ba ka gani su muƙarraban na gwamna suna diban ko ka fara zuwa kwaraka wani gida ne, kila shi yasa suka ƙi taimakon ka?
Ai bari in gaya maka, ai shi sarkin yaƙi duk wanda ya san shi duniya ya san PDP nan ita ya buga gadan gadan, dan da ban buge ta ba da ban yi gudun hijira har na gudu nan ba. Sannan yau babu wani ɗan AP, babu wani ɗan PDP wanda da aka maida yau a kamo gobe a kamo wanda ya wuce sarkin yaƙi. Kuma ni na faɗa ne a siyasa ba jam'iyya kawai nake kallo ba, ni mutum nake kallo. Idan kana jam'iyyar Igini Gahu, in ka zo ka taimaki mutanen ka na tabbata kai mutumin kirki ne, na rance da Allah sai na yabe ka. Kuma har gobe ban bari yaban in dai Sani Jaji ne, na ce Allah shi mai albarka. Kuma abin nan da yayi Allah ya saka mishi da alheri. Aikin nan da yawa Allah, Allah ya saka mishi gobe kiyama.
Sarki yaƙi, ba mu da lokaci, me za ka rufe da shi?
Ba ni bari. Abin da zan rufe da shi, zan ƙara kira ga mai daraja gwamna, ga mukarraban gwamna tun kan kwamishinoni, ku dubi girman Allah, ku san siyasa gidan siyasa ake sa kaiya. Ba ka da abin da za ka yi mini lahira, duniya za ka yi mini duk abin da za ka yi mini. Idan ba ka yi mini duniya ba, to aikin banza ne duk surutun za ka gaya mini. Ka yi mini sakayya duniya kamar yadda sai da raina ga mai daraja gwamna.